Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka, ko kuma ka yi ta kiranta a waya amma ta ƙi ɗaukan kiran naka. Kuma sannan idan ta ga kiran naka ma kai ba za ta kira ka ba. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma idan ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take jajja maka aji, take jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, kai kuma kana son ta ka rasa yanda za ka yi. Wanda ko da a ce irin ka je ƙofar gidansu ma ka aika kuma sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta ga maganar da ka mata amma kuma ta share ka ta ƙi kula ka, ko kuma ka yi ta ƙiranta a waya, ka yi ta ƙira, ka yi ta ƙira ta ƙi ɗauka. To in har kana so ka mallake budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. In dai ka yi wannan sirrin, to budurwar taka za ta so ka fiye da kowane namiji insha Allahu ta'ala. Bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9, da safe misalin ƙarfe 9. Yauwa, to idan 9 na safe ya yi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan to sai ka zo ka shimfiɗa sallaya. Yauwa, idan ka shimfiɗa sallayan nan to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta.
Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To haka za ka yi kullum, za ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Kullum za ka yi shi 1700 tsawon kwana 7, kullum 1700 tsawon kwana 7. Kuma duk lokacin da za ka yi sai ka yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a suratu Yasin za ka karanta. Ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To in dai har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma, to za ka mallaki budurwarka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ta so ka fiye da kowa, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna insha Allah. Yauwa Allah ya taimake mu ya mana jagoranci duniya da lahira. Bisalam.